Ko me ya kamata yi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da ainihin wasu zikirori da ya kamata bawaye, musamman idan mutum ya samu kanshi a cikin wannan yanayi wanda yana ganin ciwon nan ba tashi zan yi ba, to me ya kamata yi? Daga cikin waɗannan zikirori ko da addu'o'i zai ce: Allahumma ighfirli warhamni wa alhiqni bir rafiqil a'la. Allahumma ighfirli, ya Allah gafarta mu, warhamni, ka ji kaina, wa alhiqni bir rafiqil a'la, Allah ka riskar da ni da ar-rafiqil a'la. Ar-rafiqil a'la su ne kamar abokan zama maɗaukaka waɗanda Allah maɗaukin sarki ambata a cikin ayan nan da take cikin Suratun Nisa cewa: wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Sai Allah ya ce mai: wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika al-fadlu min Allah. Cewa hasuna ula'ika rafiqa, waɗannan sun kyautata su zama abokan zama. To don haka idan mutum ya samu kanshi a cikin hali na rashin lafiya da yana ganin kamar ba zai tashi ba, to ya kamata ya yi wannan addu'a: Allahumma ghfirli warhamni, ya Allah ka gafarta min, ka ji kaina, wa alhiqni bir rafiqil a'la, Allah ka riskar da ni da ainihin wato abokan zama na gari, wato maɗaukaka a gidan lahira. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa yi lokacin da mutuwa ta zo mishi. Ya riƙa daga ɗan yatsan shi sama yana fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la. Daga cikin waɗannan addu'o'i wato ainihin akwai la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da mutuwa ta zo mishi, wato ainihin lokacin da ainihin mutuwa ta zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya riƙa shigar da hannuwan shi cikin wani ruwa, kama aka kawo mashi wani daro haka ko ta ƙwarya wadda ciki akwai ruwa, sai manzon Allah ya sa hannuwan shi a ciki, sai ya shafi fuskar shi, ya shafi fuskar shi da waɗannan hannuwa, sai yana cewa: la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat. La ilaha illallah, babu abun bauta bisa ga cancanta sai Allah, lallai mutuwa tana da magagi, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan daga cikin waɗannan addu'o'i akwai la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu, la ilaha illallah la sharika lahu, la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamd, la ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah. Wannan ita ma tana daga cikin addu'o'in da ya kamata mutum ya yawaita a wannan lokacin. To sannan.